Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da
Amfanin kuɓewa wajen ƙarin ƙarfin maza.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel mai albarka zai yi bayani ne game da kuɓewa. Kuɓewa ɗaya daga cikin kayan lambu ne masu zuwa lokaci zuwa lokaci, ma'ana waɗanda ake shuka su lokacin damina, amma ana iya amfani da su tsawon shekara ta hanyar busar da su ko kuma sanya ta a cikin ƙanƙara. Al'ummatai da yawa a faɗin duniya na amfani da kuɓewa ta ɓangarori daban-daban, wannan ya haɗa da abinci da kuma magunguna iri-iri. Kuɓewa ta samo asali ne daga yankunan Afirka da kuma kudancin Asiya kamar ƙasar Habasha da kuma Masar tun ƙarni na 12. A wasu ƙasashen Turai ma har naɗe kuɓewa ake yi a yi amfani da ita a matsayin magani. Shin da gaske kuɓewa na ƙara ƙarfin maza? Amsar ita ce eh. Masana masu bincike a ɓangaren gyaran danga sun bayyana cewa kuɓewa na ɗauke da wani sinadari mai suna zinc, wanda sinadarin idan ya yi ƙaranci a jikin ɗa namiji yana rage masa sha'awa da hana shi nisan zango wajen kusantar iyali. Yadda ake amfani da ita wajen ƙarfin maza: ana iya cin kuɓewa ɗanya kafin a markaɗa ta, yin haka na matuƙar taimakawa maza. Cin za a iya ci ne zalla ko kuma mutum ya iya dangwalar gishiri ya ci idan ba zai iya cin ta haka zalla ba, ya taune ta ya haɗiye. To lallai wannan yana taimakawa maza sosai. Sai kuma ana iya shan markaɗaɗɗiyar kuɓewa ga wanda zai iya yin hakan, a markaɗa ta kafin a dafa ta sai a sha. To wannan ma wanda zai iya yin haka, ko ya sa gishiri ko ya sha haka, wanda zai iya yi to yana taimakawa sosai wajen gyaran danga. Haka ma kuɓewa na ƙara wa mata ni'ima. Matsalolin mahaifa da gaɓoɓin haihuwa na mata suna da alaƙa wajen ɗaukewar sha'awar mata. Waɗannan matsaloli su ke haddasa raɗaɗi da zafin mahaifa kuma su ke sanya mata cikin damuwa. Don haka kuɓewa na ɗauke da sinadarai masu magance waɗannan matsaloli. Yadda mace za ta yi amfani da ita don magance wannan matsaloli: za ta sami kuɓewarta mai kyau, bayan ta wanke ta sai ta yayyanka ta, sai ta zuba a mazubi mai tsafta, sai ta zuba ruwa ta bar shi tsawon minti 8, sai ta sha da safe kafin ta karya. Za ta dinga yin haka ne har sai ta ga biyan buƙata, za ta ga biyan buƙata insha Allahu. Wannan mujarrabi ne, mata a gwada domin samun biyan buƙata. To akwai wasu fa'idojin daban da kuɓewa ka yi ga lafiyar ɗan adam. Binciken ya tabbatar da cewa kuɓewa na ƙunshe da wasu muhimman sinadarai da ke matuƙar amfani ga lafiyarmu. Wasu daga cikinsu sun haɗa da fiber, vitamin A, vitamin B, vitamin C da sauransu. To ƙari gaba shi ne akwai yana ƙara ƙarfin ido, ma'ana kuɓewa na ƙara ƙarfin gani. Kuɓewa na taimakawa wajen ƙara ƙarfin gani. Ko mene ne dalili? Dalilin shi ne saboda sinadarin vitamin A da carotene da ke cikinsu masu yawa. Kamar yadda muka ambata a farko cewar binciken na nuni cewa duk mai yawan shan kuɓewa zai iya tsufa da idanunsa garau. Kuma kuɓewa tana taimakawa masu juna biyu da jariran nasu. Mace mai juna biyu za ta iya amfani da kuɓewa don samun ingantacciyar lafiya da kuma ta jaririnta, saboda kuɓewa na ƙunshe da sinadarin vitamin B mai yawa. Shi kuma aikin wannan sinadari shi ne inganta sabbin ƙwayoyin halittar jikin ɗan adam da ake kira da cells da Turanci. Sakamakon haka kuɓewa na taimakawa a haifi jariri mai cikakkiyar lafiya kuma ta kare shi daga samun wata naƙasa a jikinsa. Sai a ci gaba da amfani da kuɓewa. Kuɓewa na taimakawa masu fama da ciwon suga, wato diabetes.
Kuɓewa na taimakawa masu fama da larurar ta ciwon siga saboda tana ɗauke da sinadarin da ake kira fiber a turance. Yawaita amfani da ita na taimakawa wajen daidaita yawan sigar da ke cikin jini, wanda kuma ka rage ƙarfin ciwon siga. Kuɓewa na ƙara ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam. Yawan amfani da kuɓewa na ƙara bunƙasawa tare da ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam. Hakan kuma na akwai wasu sinadarai da ke cikin kuɓewa masu matuƙar amfani gare mu da suka haɗa da vitamin C da calcium da magnesium da ke taimakawa wajen yaƙi da kuma fatattakar dukkan wata cuta da ka iya kai wa jikin ɗan adam farmaki. Kuɓewa na gyara fata. Yawan amfani da kuɓewa na ƙara inganta lafiyar fatar mutum ta yi laushi da santsi. Kuɓewa za ta iya zama abar da ake cewa mai da tsohuwa yarinya, ba don komai ba sai don fatar mutum za ta koma kamar yaro ko yarinya. Haka nan tana taimakawa wajen mayar da fatar da ta lalace sakamakon waɗancan sinadaran da muka ambata a baya. Kuɓewa na taimakawa wajen rage haɗarin kamuwa da ciwon ƙoda. Wani bincike da aka gudanar a Jami'ar Jilin ta ƙasar Sin ta tabbatar da cewa yawan amfani da kuɓewa na matuƙar rage haɗarin kamuwa da ciwon ƙoda. Binciken ya nuna cewa mutanen da ke yawan amfani da kuɓewa na samun kariya daga kamuwa daga ciwon ƙoda fiye da waɗanda ba sa amfani da ita. Kuma binciken ya nuna hakan na tasiri sosai ga mutanen da ke fama da ciwon siga, saboda a cewarsu kusan kashi 50 cikin 100 na masu matsalar ƙoda sun samu matsalar ne sakamakon ciwon siga da suke fama da shi. Inganta lafiyar uwar hanji. Yawan shan kuɓewa na inganta lafiyar uwar hanji, wato babban hanji, musamman ƙarshensa inda nan ne ya haɗu a duburar ɗan adam, ko ma a kira shi da dubura kai tsaye. Kuɓewa na inganta lafiyar hanji da tumbi ta hanyar fitar da sinadaran da ka iya lahani ga hanji ko tumbi. Kuma sakamakon haka ne take maganin kumburi da cushewar ciki. Kuɓewa na rage haɗarin kamuwa da ciwon zuciya. Kuɓewar na wannan aikin ne saboda wani sinadari da take ƙunshe da shi wanda ake kira soluble fiber a turance, wanda ke taimakawa wajen rage cholesterol, wanda hakan ke rage yiwuwar kamuwa da ciwon zuciya. Kuɓewa na maganin ƙarancin jini. Kuɓewa na taimakawa matuƙa. Kuɓewa tana matuƙar taimakawa masu fama da matsalar ƙarancin jini domin tana ƙunshe da sinadarin da ake kira da iron mai yawan gaske. Baya ga haka, kan al'amuran da suka shafi jini, binciken ya nuna cewa yawan amfani da kuɓewa na sanya raguwar zubar jini idan mutum ya yi rauni. Ma'ana, idan mutum ya yi rauni to jini ba zai zuba da yawa ba har ya haddasa masa illa ba sosai. Yawan shan kuɓewa na matuƙar rage nauyin jiki, musamman ga waɗanda suke da ƙiba ko teɓa sosai. Yawan amfani da kuɓewa na daidaita gudun jini a jikin ɗan adam. Kuɓewa na ƙara lafiyar ciki, musamman ga masu fama da amosanin ciki. Kuɓewa tana taimakawa wajen saurin warkewar rauni. Waɗannan su ne amfanin kuɓewa waɗanda bincikenmu ya iya ganowa. Akwai wasu da yawa wanda an sani dai an ce ilimi kogi ne. Don haka kai ma mai sauraro ka iya naka binciken domin gano wasu sinadaran da ke cikin kuɓewa waɗanda ba a ambata ba. Allah ya sa mu dace. Da fatan sai mu ci gaba da gyara amfanin abincinmu da kuma yadda za mu dinga sarrafa ta sosai ta hanyar yadda za ta amfanar da mu sosai. Sai mun haɗu a wani bidiyon na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.